Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kamar a gaban uwar take ta gyaɗa kanta, hawaye na zubo mata ta ce, "Thank you, Nana. Allah ya yi miki albarka," in ji uwar. Amin, ta faɗa a matuƙar sanyaye. Kashe wayar ta yi tare da kallon lambar uwar. Uwarta ta san gaskiya ta gaya mata. Amma kuma ba ta jin a ranta hakan daidai ne. Miƙewa ta yi ta nufi banɗakin da yake cikin ofis ɗin, ta buɗe famfo ta yi ta wanke fuskarta. Sannan ta fito a hankali ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Buga mata ƙofa aka yi, ta ce, "Yes." Shigowar matar Dr. Nu'aim ta yi tana murmushi, sannan ta ja kujera ta zauna tana kallon ta. Darda, kamar kina cikin damuwa? Ta tambaye ta cikin sanyin murya. Kasa haɗiye kukanta ta yi sannan ta gaya mata cewa Dr. Hayat ya yi tafiyar shi bai gaya min ba. Ummi, wannan adalci ne? Ai ko Allah ya kiyaye, ai ko Allah ya kiyaye zan mishi magana. Yaushe aka yi tafiyar? Ta tambaye ta da mamaki. Jiya, insha Allahu gobe zai dawo, ki kwantar da hankalinki. Gyaɗa mata kai ta yi sannan ya shiga duba wayarta ko za ta same shi. Daidai lokacin da ta same shi, Ummi ta bar ofis ɗin. Yanzu don Allah ina ka tafi ka bar ni? Sai ɗazun Adam yake gaya min ka yi tafiya. Na zata ma Abuja ka tsaya. Ta faɗa a mugun raunane domin kaɗan za ka mata ta fashe da kuka. Ki yi haƙuri. Idan na gama zan. Shiru ta ji tare da cire wayar a kunnenta tana kallon wayar. Dr. Hayat. Ta kira shi har sau uku bai ɗauka ba. Ƙarshe kashe wayar ta yi tare da sake kira ba a ɗauka ba. Wannan rana tana nan ne amma baki ɗaya ba ta jin ta cikin nutsuwar zuci, haka ta tashi daga aiki. Lokaci ma bai yi ba kuma ta ƙi duba kowa domin ba ta cikin good mood. Don haka ta ƙi duba kowa domin haushin ma kowa take ji kuma take tsanar ta yi magana da kowa. Ko da ta isa gidansu ta samu Umma Ɗahare ce da wata budurwa suna zaune ana jiranta. Yauwa, ga Hajiyar nan ta dawo. Fakin ta sannan ta fito tare da kallon su ta watsar, ta kwashi kayanta za ta shige kamar bata gansu ba. Cikin fadanci da gogewa irin ta ƙwararrun kwaɗayayyun mutane, wanda ɗan abin da Allah ya ba su ba su gode mishi ba. Umma La'are ta miƙe tare da washe haƙoranta ta ce, "Barka da dawowa Hajiya Darra, sannu da aiki." Umma, ki je gobe, ba ni da aiki, ku dawo. To babu damuwa, Allah ya kai mu. Ta faɗa cikin ƙasƙantacciyar murya, sanin tana buƙatar wani abu ya sa Darra jan ƙaramin tsaki ta ce mata, "Daga ina kika ɗauko ta?" Daga cikin gari na taho da ita. Ok. Ta zare 2000 ta miƙa mata. Ta yi amma gobe ta dawo, yau ba na son damuwa ne. Kai, mun gode. Nan ta shiga zuba godiya da addu'a kamar babu gobe sannan ta yi mata sallama suka tafi. Yola. Wannan shi ne karo na barkatai. Wannan shi ne lokacin da baya ƙirguwa. Wannan shi ne adadin abin da lissafi ya kasa lissafawa. Wannan shi ne abin da yake harba bugun zuciya. Kaso sama da 100 a cikin abin da ba zai haura daƙiƙa ɗaya ba. Idona ya yi mummunan tozali da matar da take matuƙar addabar rayuwata da ruhina. Ta hana ni sakat. Me yasa kike kuka 'yar kyakkyawata? Matar ta tambaye ni. Ɗaga ni ta yi sannan ta kai ni gaban madubi ta shiga shafa kitson kaina take ganin shi. Gashin ta fara warwarewa, murmushi ta sannan ta fara taje min gashin. Waye kika tura gidanku? Girgiza kai na tare da rufe wuyana. Wallahi ban tura kowa ba. Wallahi na rantse da Allah. Na faɗa hawaye na zubo min. Kin kyauta wa kanki domin ba zan taɓa yarda na yi rashin ki ba. Kuma duk wanda ya taɓa min ke sai inda ƙarfina ya ƙare. Kukan da nake ne ya sa ta ƙyale ni tare da nuna ni da yatsanta a hankali. Na miƙe tsaye sannan na nufi gadon na kwanta sannan na fara magic spelling, wato ɗalasuman tsafi ko na ce kalmomin tsafi da sihiri. Wani irin iska ne ya fara tashi a ɗakin tare da buɗewar window da tashin labulayen ɗakin kamar za su fita. Can sai ga wasu irin fari baƙi da fari suna shigowa ɗakin. Tana isowa kaina ta buɗe bakina da wani mugun sauri suka shiga cikin jikina. Wani irin miƙewa ne daga gadon, ni bana sama ni bana ƙasa. Bayyanar wani irin haske ne ya sa ta bata saka min wani abu da ta yi aman shi. Kallon juna suka yi tare da takowa gaban shi ta ce mishi, kar ka ce za ka min iyaka da ita. Tunda ai kai ma ba barin ta kai ba.
Sannan na baka damar cimma ƙudurinka, me yasa ba za ka bar min ita ba? Idan ma wani abu kake buƙata zan kuma baka, amma ita kan ka yi haƙuri. Shaƙe wuyanta ya yi tare da cilla ta waje ya bi ta. A Mobi. Har kusan asuba yana jin surutunsu, sun zo ɗaukar fansarsu domin ya aikata musu mugun abu. Yaran da suke musu aiki ya raba su da abin da suke musu. Don haka ba za su taɓa ƙyale shi ba matuƙar suna raye. Murmushi ya yi domin ya san dole su zo ɗaukar fansa, sai dai idan Allah ya ba su nasara, kwaf ɗaya za su mishi su kai shi lahira. Sai kuma Allah ya taimaka babu mai iya samun shi. Tashi ya shiga banɗaki ya alwala tare da fitowa ya gabatar da sallar nafila. Har aka kira sallar asuba ya nufi masallaci. Bayan sun fito sallah yake gaya musu shi zai tafi. To ai da ka tsaya ko? A'a, ina sauri ne zan tafi Yola, akwai abin da zan yi insha Allahu nan da sati 2 zan dawo. To Allah ya kai mu. Baka gaya mana nawa za mu ba da ba. Alhaji Babba ya faɗa tare da kallon shi. Baba, wannan yanayin ba ni na bawa kaina ba, Allah ne ya bani. Don haka ka yi abinci a raba sadaka. A haɗa fura da nono da shuga a raba wa yaran gidan nan. Kar ka taɓa yin kwana 2 baka ba da sadaka ba. In ma na abinci, in ma na ƙosai da ƙuli ko kuma fura da shuga mai iyali, a raba wa yaran. Sannan bishiyar rimin nan ina son ganin shi. To mu je mana. Ya mishi jagora har wurin bishiyar rimin, a hankali ya tsaya tare da kallon bishiyar. Ya jima a tsaye a wurin sannan ya ce masa, akwai wata mara lafiya a gidan nan ne? Ya tambaye su bayan ya juya yana kallon su. Baki ɗaya aka rasa wanda zai iya ba shi amsar da ya tambaya. Lumshe idanun shi ya tare da takawa har jikin bishiyar. Ya shafa tare da buɗe ƙofar da yake gani. Idanun shi lumshe. Gam ya ji ƙofar a rufe. Akwai wanda aka taɓa samun ya tsaya a nan? Ya kuma tambayar su. Eh, kamar Ummi Ruman ce. Alhaji Babba ya ba shi amsar da haka. Tana ina? Tana Yola. Insha Allah nan da sati 2 zan zo na ganta. Allah ya kai mu. Gaba su Alhaji Babba suka yi ya ƙi barin wurin yana tsaye. Suna tafiya ƙofar ta fara buɗewa, a hankali ya buɗe tare da shiga. Bakin shi ɗauke da addu'a ya buɗe ƙofar alƙaryar ya shiga. Wani irin sanyi ne ya ziyarce shi. Ya kalli yadda garin ya wani irin dusar ƙanƙara, a hankali yake shiga cikin garin tare da ganin wata budurwa tana tafiya, shi ma bai fasa bin bayanta ba. Cak ta tsaya ba ta yi gaba ba, ba ta yi baya ba. A hankali yake takawa har bayanta. Assalamu alaikum. A hankali ta juya tare da sunkuyar da kanta. Me kike yi a nan? Ka koma inda ka fito, nan wani yanki ne da za a kira shi da yankin imani. Me yasa? Kasantuwar yanayin da wurin yake da kuma girma da haɗarorin shi. Murmushi ya sannan ya ce mata, kina min gargaɗi ne? Ya tambaye ta. Ka tafi kawai. Kamar wacce ta ba shi umarni haka ya juya ba tare da ya kuma juyawa ba. Sai da ta ji ya buɗe ƙofar ya rufe ta juya tana kallon shi. Hawayen jini na zuba daga idanunta. Waye shi? Rawar daba suke tare da shura ƙasa kamar wasu irin dabbobi suna waƙar wurera. Haka suka gama kafin suka kalli garin ya fara wayewa kuma shugabarsu bata dawo ba. Don haka suna ganin rana ya fara keto alfijir suka fara ɓacewa tare da neman maɓoya. Da ƙyar suka sha daga inda suke taron maitarsu. Ƙarfe 8 ya gama shirinsa tsaf sannan ya ɗauki wayarshi da ya ga ya yi haske. Ya san saƙon Darra ne don haka bai wani damu can ba. Don haka ya shiga da kayan shi motar shi sannan ya musu sallama da alƙawarin zai dawo insha Allah nan da sati 2. Washegari na tashi da azababben ciwon kai wanda ya yi min sanadin da ban samu zuwa aiki ba. Turawa oganmu saƙon ba ni da lafiya ne sannan ya turo min da Allah ya sawwaƙa. Lumshe idanu na yi tare da buɗe shi a hankali ina jin wani abu yana yawo a ƙwaƙwalwata. A hankali kamannin mutumin nan yake son cika min zuciyata. A hankali na gyara kwanciyata ina ƙara tuno yadda ya kai hannu zai mare ni. Ko me ya tuna ya fasa? Amma kuma ai laifina ne domin baki ɗaya buge shi ne kuma ban tsaya ba. Wa ya sani ko na mishi ɓarna? I kuma haka ne fa. Yadda ya fusatan nan ɓarna ce kawai za ka yi a fusata haka. Me na mishi to? Na miƙe zaune ina ware idanuna tare da lallai sai na tuno abin da ya faru. A hankali nake ƙara nazarin abin da ya faru. Lallai mun yi magana da Daddy a waya. Na fito ina cewa su jira ni, sai dai kuma lallai daga nesa na hango yana tafiya yana waya. Alamar kamar ranshi a cushe. Ya gama ne bai gama ba, na dai san ya tsare min hanya ni kuma garin sauri. Dafe goshi na tare da lumshe idanuna kut na furta a saman leɓɓana kafin na maida hankali wurin nazarin abin da na yi mishi. Sai yanzu na ƙara gane ba ni da hankali.
Tsaki na tare da miƙewa a kasalance ina jin girman tuƙuƙin laifin da na aikata. Banɗaki na shiga na sakar wa kaina ruwa. Na jima a banɗakin da ke Allah ya ɗaura min son ruwa, shi yasa ba na rabuwa da mura. Duk da ciwona ne, amma kuma ba na rabuwa da mura. Ina fitowa na ɗauki man da nake shafawa, wato Nature Love, na shiga shafawa hannu da baya. Na gama shafa shi na miƙe a hankali tare da nufar wardrobe na ɗauki riga da wando na saka. Domin rigar ya sauko min har ƙwanjina, sannan na yafa mayafi. Na fito falon. Ina kwana Baffa? Mama ina kwana? Da murmushi kwance bisa fuskarsu suka amsa min, sannan na nemi wuri na zauna na shiga ayarin karyawa. Mama ina Anty Binta? Tana ɗaki, wai ba ta son ƙamshin girki na. Murmushi na mata sannan na ce mata ayya Allah ya raba lafiya. Amma ina fatan babu wanda ya san zancen cikin. Na tambaye su ina wurga idanuna ko'ina. Ai sun sani. Shiru na yi ban kuma magana ba domin matuƙar na yi magana zan iya faɗar abin da zai ɓata min rai. Don haka na zuba musu ido muka ci gaba da karyawa. Ina gamawa na miƙe tare da nufar kicin ɗin da kayan da muka ɓata. Bayan na gama ne na fito tare da nufar ɗakin Anty Binta, tana kwance kamar ba za ta kai labari ba. Zama na kusa da ita ina kallon ta, me zan kawo miki? Indomie za ki dafa min ki tafasa sai ki tsane. Idan kin gama ki soya min dankalin Turawa sai ki zuba min man gyaɗa a kai. Sai yaji kaɗan da magin indomie ki kawo min. Haka na tashi na fito kicin na fara fere dankali na soya sannan na tafasa indomie na kai mata. Ina ajiye mata tana yunƙurin amai. Lallai wannan gayen idan za ka bar mama ta ci abinci ka bari. Idan ba za ka bari ba zan maka musulman duka. Murmushi tai tana nuna min na fita da abincin, duk sai ta bani tausayi wallahi. Mace abar ƙauna ce domin duk inda ka kai da ƙinta dole wata rana za ka so ta. Haka wunin ranar a jikinta na wuni. Ina son wancan idan na kawo ta ce a'a, ina son wannan ina kawowa za ta ce a'a. Ƙarfe 10 na safe ya mishi a Yola, don haka yana isa ya nufi asibitin. Ya fara neman Ummi Roman, babu ita babu dalilinta. Abin takaicin babu ta inda zai ganta, haka ya gama duba marasa lafiya ya tafiyar shi. Taimakon da yake son zai yi baki ɗaya yana cikin damuwa domin bai samu ganin ta ba, don haka ya shiga jirgin safe zai kawo shi Gombe. Gombe. Bata yi niyyar fitowa aiki ba, kawai kawo wata mara lafiya da aka yi ne ya fito da ita domin har gida Dr. Nu'aim ya je ya buga mata ƙofa. Tana tsaka da barci ya buga mata ƙofa kamar za ta auna mishi zagi ta fito. Da farko ta ji haushi kamar ba za ta fito ba, sai kuma ta tsinci kanta da cewa ko mijinta ne ya dawo. Da haka ta fito da sauri-sauri ta fito tare da buɗe ƙofar. Ranta ne ya yi masifaffen ɓaci ta ce mishi, Lamiɗo, lafiya? Wani banzan kallo ya mata tare da juyawa yana cewa ki shiga asibiti akwai mara lafiya. Amma ai na ce ba zan je ba yau. Ta faɗa a mugun ɓacin rai. Ya juya tare da zuba mata harara. Ina wasa da ke ko ni sa'anki ne? Idan kin so kar ki kuma zuwa aiki, idan Maccido ya dawo zai min bayanin yadda aka yi haka. Ɓata rai ta cikin ɗanyen rashin kunyar da yake shirin fallasa kanshi. Ta ce mishi, shugaban munafukai ba sai ka gaya mishi ba. Ai daman na san kana jin haushina akan na aure shi. Kuma wallahi inda kake hango ƙanwarka ta shigo ba za ka taɓa samun ƙofa ba. Gyara tsayuwar shi ya tare da ƙare mata kallo daga ƙasa har sama kafin ya share ta ya tafiyar shi. Ba don suna mutunci da Ummi matar shi ba, wallahi da yau ya ga rashin mutunci. Kuma idan aka dame ta ba za ta yi aikin ba sai dai a kore ta. Haka ta shige ciki ta shirya sannan ta nufi wurin motar tana jin zafin kowa. Ko da aka buɗe mata ƙofar gate ɗin, hango Umma Ɗahara ta yi, ranta ya yi masifar ɓaci. Da haka ta wani bawa motar wuta ta bar gidan baki ɗaya. Tana shiga asibitin Hashim yana bayin wa fulawa. Haka ta ajiye motar anyhow yadda ko yaya ka taɓa mata rai za ka fahimce ta. Bawan Allah yana aikin shi ta ajiye motar, don haka garin wanke inda aka kawo 'yan hatsari yana zuba ruwan domin bai gama bayin ba, kawai aka yi rashin dace ruwan ya zuba a jikin motar tare da ƙura da datti. Bai lura ba domin hankalin shi ya yi nisa sosai wurin aikin shi. Domin da ruwan ya zuba a jikin motar shara ya fara sai ƙura ya kama jikin ruwan. Daga nesa idan ka hango motar za ka zata ta shekara ba a wanke ta ba, bayan kullum don jaraba yake sakawa a wanke mata motarta. Haka ya gama aikinta.
Haka ya gama aikin ta koma wurin security na asibitin suka kama hira. Idan ka gan shi za ka zata ya kai shekaru 50 ne. Baki ɗaya wani irin tsufa da lalacewa kamar ba matashi ba. Har gwara yanzu ya dawo da kumarin shi akan lokacin yana ganiyar ciwon shi. Ƙarfe 12 na rana Dr. Hayat ya sauka a filin tashi da saukar jiragen sama na garin Gombe. Adam ne ya tare shi cikin farin ciki, barka da dawowa. Yauwa ya Hashim, da fatan yana lafiya. Jim ya yi kafin ya ce mishi yana nan ya ƙi zama wuri ɗaya, yana asibiti ya amshi aikin shara da bawa fulawa ruwa. Murmushi ya domin a duniyar shi yana ƙaunar mutum mai yunƙurin tsayawa da ƙafar shi. Haka suka bar airport ɗin cikin farin ciki da jin daɗi. Idan ka ga dakta sai ka zata irin 'yan daban ɗin nan ne, domin kullum yana ɗaure da scarf a wuyan shi zuwa fuskar shi. Hakan ba ƙaramin ƙara mishi kyau yake ba, domin yadda yake naɗe abin wuyan shi. Kai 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 kan uba! Wane shege ne ya zuba min datti a jikin motata? Ta faɗa da mugun ƙarfi kamar za ta fasa compound ɗin na asibitin. Da yawa leburorin sun san halinta, take suka yi cirko-cirko, jikinsu yana rawa. Cikin ƙoƙarin tsayawa da kanshi ya taso tare da nufar inda take ya ce mata, ranki shi daɗe ni. Tas ta wanke shi da mari daidai shigowar hancin motar su Dr. Hayat. Allah ya taimaka a kan idanun shi ta yi marin. Ƙuri ya mata daga motar yana jin ran shi yana ƙara ɓaci. Ita ma a nata tunanin bata san cewa su ne suka shigo asibitin ba. Don haka ta ci gaba da zafin ranta. Ɗan iska matsiyaci mahaukacin banza, ka san darajar motar ne? Ai dole ka zuba min datti a kan shi, jaki dabba daƙiƙi. Dalla wuce ka wanke min kafin na ɗuɗɗura wa uwarka zagi. Cikin wata irin kunya dan aƙalla zai yi sa'an miji ko ya fi shi da kaɗan take mishi wannan abin. Cikin jin kamar duniya ba ta ƙaunar shi ya shiga wanke motar yana share ƙwalla. A hankali Dr. Hayat ya fito daga motar tare da nufar inda Hashim yake wanke motar. Ya amshi komai sannan ya ce mishi bar shi ba za ka wanke ba. Ya Maccido, laifi fa ya min na sa shi aiki. Eh, na gani ai. Bai ce mata komi ba. Ya juya a hankali ya buɗe bayan motar shi ya ɗauki wani sufana. Yana zuwa bai yi wata wata ba ya shirga a jikin glass ɗin motar, ji kake fas. Ya rotse mata glass ɗin motar. Wani uban ihu ta saka tare da yowa kan motar ta fasa ihu. Juyawa ya sannan ya tafiyar shi bai kuma bi ta kan kowa ba. Kafin ka ce mai har abin da Dr. Hayat ya yi ya bazu a cikin asibitin. Hakan ba ƙaramin janyo cece-kuce ba domin wasu suna ganin kamar bai kyauta ba, ai matar shi ce, bai dace ya nuna wa duniya ba zai iya jure laifinta ba sai ya hukunta ta. Yayin da wasu suka ga amfanin hukuncin shi domin dai ana tauna aya ne don tsakuwa ta ji tsoro, kuma Dr. Hayat ya tabbatar shi namijin duniya ne, sha yanzun ne magani yanzu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.